الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yammacin yau 16 ga watan Ramadan, hijira 1439. A jiya mun kai ƙarshen Suratul Taghabun, a yau za mu tashi farkon Suratul Talaq. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Suratul Talaq sura ce wanda take madaniya. Kamar yadda aka san surorin madaniya suna karantarwa akan dokoki na addinin Musulunci da tsare-tsare na rayuwar musulmai a yau da gobe. Don haka ita Suratul Talaq ita ma ta zo ta karantar da mu akan haƙoƙin da ke tsakaninmu da iyalanmu, yadda ya kamata rayuwa ta kasance a tsakaninmu da su. Idan ko rayuwar zamantakewar ta zo ƙarshe, to ya za a rabu, waɗansu wani hukunce-hukunce ne suke alaƙa da wannan rabuwar. Kamar dai surar tana ƙarin bayani ne akan sura ta baya wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana, "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum." Daga cikin matanku da ‘ya'yanku akwai waɗanda suke maƙiyanku. Ina fata an gane. To tunda akwai maƙiya, idan ta bayyana cewa matarka maƙiyarka ce, kayi kayi da ita ta dawo akan hanya, kamar yadda muka yi bayanin ƙiyayya, ba ƙi ne wanda za a yi faɗa tare ba, ba ƙi ne wanda yake kamar tsakaninka da kafuri, a'a, ba irin wannan ƙiyayyar ba. Wai so ake so a nuna maka, amma a ƙarƙashin haka wannan so kuma na cutarwa ne. Kamar shi abokin gabanka na zahiri wanda zai ɗauko makami ka ɗau makami, wannan ƙiyayyar a bayyane take, kuma babu ƙauna babu soyayya a tsakaninku dama. Amma ita da ‘ya'yanka ƙoƙari suke su nuna maka suna son ka, amma rashin sanin menene so. Don duk wani so akan gina shi ne akan son Allah da manzon Allah. Idan zan nuna maka so iri ba son da addinin Musulunci yake na nuna maka ba, kuma na ce a dole dole sai mun yi iri wannan soyayyan tsakanina da kai, to wannan ya nuna cewa ni maƙiyinka ne, bal ma ni ɗin karan kaina ni maƙiyin kaina ne. To don haka wato sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wannan surar don ya nuna mana idan akwai matan da suke suna da taurin kai kuma ba su damu da addinin Allah ba, ba su damu da dokokin Allah ba, bal ma su suka fi yawa a cikin mata. Waɗanda suke sun damu da dokokin Allah da addinin Allah su suka fi ƙaranci a cikin mata. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, mazaje waɗanda suke da cikakken hankali, Allah ya yawaita su a duniya.
Amma mata waɗanda suke da cikakkun hankali mata ne guda uku kacal Allah Maɗaukakin Sarki ya taɓa halitta, kuma babu su a rayuwarmu a yanzu. Diga wato Asiya, matar Fir'auna ko? Sa'an nan kuma akwai Maryam, mahaifiyar Annabi Isa. Sai Nana Khadija, uwar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗebe wa'annan, to duk sauran matan hankalinsu yana da tawaya. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana bayan an yi aure, aure sunna ce. Idan ka yi aure kuma akwai dokokin da suka rataya akan wannan auren, kai wajibi ne ka sauke wannan nauyin. To idan zamantakewa ta gagara, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya shar'anta akwai saki. Akwai saki, amma sakin sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi mataki, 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 ta yadda in ba abun ya zamana wato zamantakewar ta yi tsami da yawa ba, za a samu mafita. Za a samu mafita. Sa'an nan kuma lokuta da yawa akan yi la'akari da saki, ina sakin ya taso, a ɓangaren mace, wani lokaci a ɓangaren mata abun yake tasowa, wani lokaci a ɓangaren namiji abun yake tasowa, wani lokaci kuma dukkan su biyu ba su da laifi, a ɓangaren iyaye ne abun yake tasowa. Ko ka ga iyayen namiji su nuna ba sa son wannan matar, har abada ba sa ƙaunarta. A dolen dole su matsa wannan mijin, duk hanyoyin da za su bi sai ya saki wannan matar. Tana son zama da shi, yana son zama da ita, amma saboda iyaye sun ƙi. Wani lokacin kuma iyayen ita matar ce za su sawo ta a gaba. Alhalin ita tana son mijinta, mijinta yana son ta, iyayen mijinta suna son ta, amma iyayenta su sawo ta a gaba, su rinka kutun kutun da abubuwa waɗanda addinin Musulunci ke so da waɗanda ma addinin Musulunci bai so, gaba ɗaya sai sun haɗa sun yi. To duk wanda ya yi sanadiyyar rabuwar aure a tsakanin ma'aurata, to ya kwana da sanin cewa shi ɗin yana daga cikin dangin shaiɗan. Yana daga cikin waɗanda suke abokan zaman shaiɗan. Allah tsare mu. Wani sa'ilin kuma hukunci ne na Allah Maɗaukakin Sarki kawai. Namiji bai da laifi, haka nan matar, haka nan iyayensu gaba ɗaya ba su da laifi. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙarshen zamantakewa su. Dukkansu ba su da zaɓi. Abu ɗan ƙalilan zai bijiro, shi kenan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta rabuwa. Allah sa mu gane. Wannan kuma ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka na faruwa, haka na faruwa. Kamar yadda aka rawaito hadisi daga Qatada, ya rawaito daga Anas, yake cewa tallaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hafsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sakin Hafsa. Hafsa wato ‘yar Sayyidina Umar. Fa atat ahlaha, ta tafi gidan iyayenta. Fa anzalallahu azza wa jalla, dalilin haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan farkon sura. Thumma qila lahu, sa'an nan sai Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, raji'ha fa innaha sawwamatun qawwamatun wa hiya min azwajika wa nisa'ika fil janna. Ka dawo da ita, ita matar kirki ce, tana yawan azumi, sa'an nan kuma tana yawan tsayuwa da dare, nafilfilun dare kenan. Sa'an nan kuma tana daga cikin matanka a cikin aljanna. Wato bi ma'ana ba halin rabuwa, Allah ya riga da ya haɗa ku tun a duniya, haka nan kuma har a lahira a haɗe kuke. Ina fata an gane. To haka nan ya taɓa faruwa tsakanin Abdullahi Ibn Umar da matarsa. Abdullahi Ibn Umar ya saki matarsa, wa hiya ha'idatun, alhalin ko a wannan lokacin tana cikin jinin al'ada. Fa zakara Umar li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Umar ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ɗansa Abdullahi ya aikata. Fataghayyara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata. Ba wai saboda sakin da Umar yayi, Abdullahi yayi ba ne ya fusata Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a, amma menene dalilin da ya sake ta a cikin jinin al'ada? Faqala lahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Umar, liyuraji'ha, lalle a gaya masa ya dawo da ita. Summa yumsikha, sa'an nan ya riƙe ta, Ya a nan tare da shi hatta tathura, har sai ta samu tsarki. Thumma tahidu fa tathura, bayan ta samu tsarki daga wannan jinin al'adar da take ciki yanzu, ta sake zama kuma har sai wani al'adan ya sake zuwa ta samu tsarki. To idan hakan ya faru, fa in ba da lahu ay yutalliqaha falyutalliqha Tehran. Idan ya ga yana buƙatar sakinta a wannan lokacin, to sai ya sake ta Tehran, tana mai tsarki, qabla ay yamassaha, gabanin ya taɓa ta. Fatilka al-iddatu allati amara Allahu azza wa jalla. Wannan ita ce iddar da Allah maɗaukakin sarki ya umarni. Abun nufi a nan, akwai wani hukunci da ke tattare da game da saki, wanda kada a yi saki a yayin da mace take al'ada. To abin da ya kamata mu gane dai, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi saki. Hakanan a kowane lokaci daga cikin lokuta akan samu rabuwa tsakanin ma'aurata. Amma dai abin la'akari kawai, kada ya zamana kai ɗin kayi zalunci, ke ma kada ya zamana ke ce kika yi zalunci. Sa'an nan iyaye ma su daina sa baki a cikin harkan auren 'ya'yansu, sai dai idan abun ya kasance rashin fahimta wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani. Allah sa mu gane. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, idza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata ko kuka yi niyyar za ku saki mata, fa talliquhunna, to ku sake su, li'iddatihinna, bisa ga la'akari da yanayin tsarkinsu, wa ahsul idda, sa'annan kuma daga nan kuma ku kiyaye wato lissafin adadin kwanakin iddarsu. Wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki mahalicinku. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da su daga gidajen da suke zama a cikin su matan kenan. Wala yakhrujna, ba sa fita, illa an ya'tina bi fahishatin, sai har idan suka zo da aiki na alfahsha, mubayyinatin, wanda yake wannan aikin bayyananne. Wa tilka hududullah, wa'annan din su ne dokoki na Allah, iyakoki na Allah waɗanda Allah ya haramta a ƙetara su. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda yake ƙetara iyakokin Allah, faqad zalama nafsa, to lalle ya kwana da sanin cewa ya zalunci kansa. La tadri, baka sani ba kai mai sakin, la'alla Allah, wataƙila akwai tsammanin Allah maɗaukakin sarki, yuhdithu, ya farar da amran, wani al'amari sabo, ba da zalika, bayan wannan sakin da aka yi. To nan da Allah maɗaukakin sarki ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ayyuhan nabiyyu, sai yake idza tallaqtumun nisaa, idza tallaqtumun nisaa. Idan annabi ne kadai Allah maɗaukakin sarki ya kira anan, to yana nufi ya ayyuhan nabiyyu anta wa ummatuka idza tallaqtumun nisaa. Ina gaya maka da kai da al'ummarka ga waɗansu dokoki idan za ku saki mata. Ko kuma a'a, an kira annabi amma ana nufin da al'ummarsa ake magana, sai ya zama ya ayyuhan nabiyyu qul li ummatika idza tallaqtumun nisaa. Ya kai wannan annabi, ka gaya wa al'ummarka idan za ku saki mata ga irin dokokin da ya kamata ku shita. Fatalliquhunna li'iddatihinna, ku sake su bisa ga la'akari da iddarsu, bisa ga la'akari da iddansu, ya zamana mace ba ta cikin jinin al'ada kuma ba ta cikin tsarkin da ya taɓa ta a cikin wannan tsarkin. Sa'an nan kuma idan tana da juna biyu, ta bayyana cewa tana da juna biyu, ina fata an gane. Idan ko ba ta da juna biyu, to an tabbatar tana daga cikin tsarki wanda yake wannan tsarkin ba a taɓa ta ba. An gane ko? To don haka malamai suka ce sakin aure ya zo kala huɗu ne. Akwai wanda yake na bidi'a, akwai wanda yake ba na bidi'a ba, na sunna. Bi ma'ana ba wai sunna ba a sake mace, a'a, iri wannan saki wanda addinin Musulunci ya yadda a bi wa'annan tsare-tsaren, idan aka kai wannan matakin har aka yi sakin, to shikenan wannan ya zama na saki wanda addinin Musulunci ya yarda da shi. Ina fata an gane. Mutum idan ya saki matarsa, Tana jinin al'ada, to ya yi saki na bidi'a. Haka nan idan ya saki matarsa a cikin ba ta cikin al'ada, tana cikin tsarki, amma cikin tsarkin kuma ya tare da ita, to nan ma ya yi saki na bidi'a. Ina fata an gane. Ana la'akari da abubuwa kamar haka. Abu na farko, idan tana cikin jinin al'ada, to wannan jinin al'adan da take ciki ba za a lissafa shi cikin al'adan da za ta yi bayan an sake ta. Ina fata an gane. Idan ko wannan jinin bai ciki, to an tsawaita mata al'adanta kenan. A madadin ta yi al'ada uku, shikenan ta mallaki kanta, tana iya yin aure a wannan lokacin, to yanzu sai ta yi al'ada huɗu. A madadin ta yi wata 3 misali, to sai ta kai wata 4. To addinin Musulunci kuma bai son duk abin da yake akwai cutarwa a ciki. Ba cuta ba cutarwa. Ina fata an gane. To idan ko cikin tsarki ne, ba cikin al'ada ba, cikin tsarki ne, sai ya bata saki. To wataƙila saduwan nan da aka yi cikin wannan tsarkin ya sa tana da juna biyu. Sa'an nan kuma ciki bai bayyana ba. Yanzu sai ta je, sa'an nan juna biyu ya bayyana, sa'an nan ta fara zaman idda. To kun ga nan ma wata matsala ce wanda bai kamata a ce an yaka ba. Amma sakin da addinin Musulunci ya yadda, dole ne idan ta yi tsarki, ta yi wanka, ta yi al'ada, ta yi wanka, ta samu tsarki, to shikenan, an san dai bai sadu da ita a cikin wannan jinin ba, to shikenan. Wato bi ma'ana mahaifanta babu wani abu wanda yake na ɗa daga gare shi. Ina fata an gane. To a wannan lokacin idan ya sake ta, idan ya zo sakin kuma kada ya shiga saki ɗaya. Sai dai idan dama akwai sakin ya ƙara, amma ba wai ya zo karo ɗaya ya ce na miki saki uku ba, wannan ma ya zama saki na bidi'a. Idan dai zai bi sunna, ƙa'ida na addinin Musulunci, bayan ta yi wanka tana cikin tsarki, to sai ya mata saki ɗaya. Idan ya mata saki ɗayan nan kuma kada ya sake ƙarawa. Duk abin da ta gaya masa na baƙin magana da makamantansu ko ɓacin rai, ya tsaya a saki ɗaya. Ba shi kenan ba? Akwai wanda zai dawo da ita a dole don saki ɗaya? Ya mata saki ɗaya, bai buƙatar ta, shi kenan.
Kenan saki uku bai yi ba.
Na?
Saki uku bai yi ba.
Ya yi, amma dai ya zama ya saba wa yadda addinin Musulunci ya tsara a yi saki ne. Ina fata an gane. Yawwa. To wannan shine ake kiransa saki na sunna, idan mutum ya bi wa'annan ƙa'idojin. Sa'an nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, to idan mutum ya cikita wannan sakin, fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda, sai ku tsare kuma wato dokoki na idda, wato kwanakin idda. An san ranar da aka sake ta, daga nan kuma a rinka ƙirga al'ada, ta yi al'ada ɗaya, ta yi wanka, ta sake na biyu, ta yi wanka, ta sake al'ada na uku, ta yi wanka. A yi la'akari da waɗannan ababe. Sabida me Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wannan ne? Sabida kula da wato haƙƙinta. Abu na farko, ita wanda aka saka, a kulan mata da haƙoƙinta ta yadda da zaran wannan al'ada ukun nan ya ƙare, to ta samu mijin aure nan kawai sai a ɗaura mata aure da wannan mijin. Ba a tsare ta aka ajiye ta har zuwa wani lokaci ba. Haka nan ma shi ma namiji an tsare masa haƙƙinsa. Saboda me? Akwai wani lokacin mace tana al'ada amma ko tana da juna biyu. Ko ba haka ba? Haka na faruwa. Don haka idan ta zauna har zuwa al'ada ukun nan, idan tana da juna biyu ɗin zai bayyana. Idan ko ba ta da juna biyu duk zai bayyana. Da zaran ta yi jini uku, to shikenan ta bayyana cewa ba ta da juna biyu. Idan ko akwai juna biyu ɗin, za a ga alamomi ko da tana al'ada. Tare da cewa ba a cika samun haka ba, amma hakan na faruwa ga ɗaiɗaikun mata. To idan ba a tsare wannan ɗin ba, tana iya tafiya da juna biyu, ta je kuma ta yi aure. Ya zamana wannan ɗan da za ta haifa yanzu ba ɗan wancan mijin ba, ɗan wannan mijin ne. Amma a ina ɗawainiyar wannan ɗan zai koma? Akan wani namiji daban.
Wani ne zai koma ya zamanto babansa, alhalin ko babansa yana can. To idan aka samu haka, abubuwa da yawa suna iya faruwa. Wataƙila da ƙarshe shi dai zai taso ya zo ya yi aure a gidan babansa, sai ya auri ƙanwansa ko makamancin haka. Alhalin an aikata aiki ne na jahilci, bai kamata a yi aure su ba. A can kuma inda ya kamata ya je ya yi auren, an haramta masa aure. To illoli da yawa za su fada a ƙarƙashin haka. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa ahsul idda, ku kiyaye batun dokoki na idda. Hakanan idan wannan iddar bata ƙare ba, shi wannan namijin har wa yau yana da dama a kowane lokaci daga cikin lokuta ya dawo da aurensa da matarsa. Sa'an nan kuwa wani namiji bai da hurumi ya shiga ya sa baki akan neman auren wannan matar da aka saka, matuƙa bata gama wannan wato tsarki ukun nan, bata yi jini uku ba, to ba halin ya sa baki. Idan ya sa baki, ya aikata haramun. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Ko da kana buƙatar ta, kana son ta da aure, kada ka kuskura wai ka nuna mata ma wai kana son ta. Ina fata gane. Yawwa, wataƙila dama shine sanadiyar da ya sa ta fita gidan mijinta. Dan abu na farko da za a fara zargi kenan. Idan dai tun bata gama idda ba ya fara neman ta, to dama shine sanadiyar da ya fidda ta daga gidan mijinta. Amma idan ba haka ba, sai ya ƙyale ta, ya saurara har sai in ta gama iddanta. Wannan duk a wannan lokacin tana ƙarƙashin mijinta. Kuma ko da fita za ta yi fa, sai ta nemi izinin mijinta. Ba ta fita ta je anguwa, ya ba ta saki, tana nan tana zaman idda, amma sai ta nemi izinin mijinta ta fita. Allah sa mu gane. To sa'an nan idan ta kammala wannan iddan, to an halatta wa wani kowane namiji ya zo nema. Idan har bai dawo da ita ba bayan idda, ya ga yana buƙatar dawo da ita, shi ma sai ya shiga cikin waɗanda za su zo neman aure yanzu. Idan ta karɓe shi, to shikenan. Idan ko ta fifita wani a kansa, shikenan. Wannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ce wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. Allah Maɗaukakin Sarki ce ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce ku. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Kada dan ka saki matarka ka kore ka ta, ka ce maza ki tattara kayan ki, maza kada ki kwana gidana a yau. Allah Maɗaukakin Sarki ce a ji tsoron Allah, kada a yi haka. Wannan ba daidai ba ne. Ina za ta? A gane ko? La tukhrijuhunna min buyutihinna. Sa'annan wala yakhrujna, su ɗin ma matan ba a ba su dama wai mace don an saki ki kawai sai ta yi rai, ta nuna fusatarta, nan da nan ta tattara kayanta ta bar gidan mijinta. A'a, Allah ya ce wala yakhrujna, ba sa fita, ba su da ra'ayin da na kansu wanda za su fita su bar gidajen mazajensu don an sake su, sai bayan wannan iddar ta ƙare. Illa ayyatina bi fahishatin mubayyina, sai idan suka zo da aikin alfasha wanda yake bayyananna. Wannan kuma aikin alfasha ya ƙunshi abubuwa da yawa, malamai sun yi bayanai. Daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce idan ya zamana tana kawo mazaje a cikin gidan mijinta, me yasa kike haka? Ah, to baka sake ni ba, shikenan, tunda ka ban saki ba ruwanka da ni ai, sai ka ƙyale ni. Malamai suka ce to idan ta yi haka ta yi alfasha bayyananna, wannan sai a fidda ta gidan. Ko kuma a'a, bayan saki ya shiga ta kama maganganu marasa daɗi a kansa da iyayensa da makamantansu, to wannan ma ta zo da alfasha. Wannan ma ana iya fidda ta daga gidan saboda ta zo da maganganu marasa daɗi waɗanda Allah kaɗai ya san abin da zai biyo bayan su idan ta ci gaba da waɗannan kalaman. Wa tilka hududullah, Allah Maɗaukakin Sarki ce waɗannan ɗin fa su ne iyakoki waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah tsakanin waɗannan ma'auratan guda biyu, ko shi namijin da ya aikata ya ce ta fita ta bar gidansa tun lokacin iddanta bai ƙare ba, ko ita ta yi zuciya ta fita ta bar gidan mijinta tun lokacin iddanta bai ƙare ba, faqad zalama nafsahu, ya zalunci kansa. Cinta da shanta yana kansa, har da tufatarwa kamar yadda ake a da, babu bambanci. Abinda ya raba su ka yanzu babu kwanciya tsakaninsu. Ina fata an gane. Ita kuma Duk abin da za ta aiwatar a cikin wannan gidan, in ma za ta je anguwa ko za ta je wani gu, sai da izininsa. To ina matsayinta da ta fita bisa ga raɗin kanta ta koma gidansu, bai yadda mata ba, ta fita wai ta fusata? A wa'annan kwanakin idan Allah ya karɓi rayuwanta, idan Allah ya karɓi rayuwanta, ta tafi da fushin mijinta, don ta fita gidansa ba da izininsa ba. A duk lokacin da mace ta fita gidan mijinta ba da izinin mijin kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mala'iku suna nan suna ta la'antarta, suna tsine mata har sai lokacin da kafanta ya sake dawowa cikin gidan. Sawa'un akwai aure tsakaninsu ko babu aure, matuƙar akwai wannan idda. Don har yanzu hukunce-hukunce ba su tashi akan wannan mijin ba, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, ya ba ta wurin zama. Sa'an nan kuma idan ɗayansu ya rasu, akwai gado tsakaninsu har sai ran da idda ta ƙare. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce duk wanda ya haka ya zalunci kansa ne, wato ya jawo wa kansa zunubi. Allah zai sa a rubuta masa zunubi, don haka zaluncin zai koma a kansa. Allah ya ce abin da ya sa ma ya shar'anta haka, la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Ba ku san wani al'amari ne Allah Maɗaukakin Sarki zai hukunta bayan an yi wannan sakin ba. So nawa nawa ana saki, sa'an nan kuma a ga wannan sakin a yi nadama a sake dawo da wannan auren. So nawa nawa haka na faruwa. To idan da ya sake ta sai ya haɗa da wulaƙanci, nan da nan ya sa aka zo aka tattara kayanta aka tura gida. Sa'an nan daga baya ya yi nadama, yana buƙatar dawo da ita, da wani baki zai fara magana? Kun ga akwai matsala. A'a, ita ce, ita dama take da laifin, an sake ta, ta tattara kayanta, ta yi zuciya, nan da nan aka haɗu da iyaye da makamantansu, aka tattara kaya aka tafi. Aka je aka zauna kwana ɗaya, biyu. Kun san dama idan suna ganin kamar cewa idan suka tafi shikenan ba za a samu matsala ba. Idan aka koma gida aka zauna kwana 2, duk wanda aka zauna da shi za a bata. Amma idan aka bata ɗin, a yi ƙoƙari wannan batawar ya zama tsakanin ku ko biyu kawai. To idan ta je koma can ɗin ma ta zauna da iyayen ma kwana ɗaya, biyu, sai a fara batawa, sai ta yi nadama kuma tana buƙatar dawowa. Ya za a dawon kuma? Yanzu a fara kame kame. To duk Allah Maɗaukakin Sarki ce la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Ba a san wataƙila Allah Maɗaukakin Sarki zai farar da wani abu sabo a bayan wannan sakin. Kowane ɓangare sai a gane kurakurai, yanzu ana buƙatar zaman lafiya. In kun ga in dama tana nan cikin gida, shikenan, ta nemo yadda za ta yi sulhu tsakaninta da mijinta, ba abu ne mai wahala ba, suna gida ɗaya. Ko a'a, shine ya yi nadama yana buƙatar ta, ya nemo yadda za a yi sulhu a cikin gida, suna gida ɗaya, wannan ba abu ne mai wahala ba. Ina fata an gane. Yawwa, don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce kowa ya yi hattara, ya yi la'akari da irin abubuwan da ke tafiya suna dawowa a cikin ire-iren waɗannan al'amura. Allah sa mu gane. Na'am.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah Maɗaukakin Sarki ce fa idza balagna ajalahunna, idan suka kai ajalinsu na idda, ba mun ce idda tsarki uku ba ko jini uku ba, to wannan iddan ya karato, yanzu zai ƙare, saura sati guda hakan nan ko makamancin haka. Allah Maɗaukakin Sarki ce to duk da haka idan shi namiji ya ga Yana buƙatar zama da ita, to fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku riƙe su bisa ga adalci, aw fariquhunna bi ma'rufin, ko kuma ku rabu da su bisa ga adalci. Wa ashhidu zawai adlin minkum, ku shaidar da zawai, wato mutane biyu ma'abuta adalci a cikin ku, ko musulmai. Wa aqimu shahadata lillah, ku tsayar da wannan shaidan don Allah, don neman ladan Allah. Zalikum yu'adhu bihi, da wannan aka muku wa'azi da shi, man kana yu'minu billahi, aka ma duk wanda yake yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar lahira, an masa wa'azi da wa'annan dokoki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya tsare dokokin Allah, Allah madaukakin sarki zai sanya masa mafita. Allah madaukakin sarki da ya ce fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'ruf. Wato akwai wa'anda suke sake matansu a zamanin da, sai mace iddanta ya kusan karewa sai ya ce ya dawo da ita, alhalin ba dawowa ta Allah da Annabi ba, ya dawo da ita don ya cutar da ita. Idan ya dawo da ita, bayan kwana biyu uku sai ya sake mata saki kuma, to yanzu sai ta sake wata sabuwar idda. Ya sake dawowa da ita idan iddanta ya kusan karewa, bayan lokaci kankani ya sake mata saki kuma. Kun ga a babu a babu sai ta zauna shekara ɗaya dai tana tangal-tangal tsakanin aure da rashin aure. To shine Allah madaukakin sarki ce to idan ta bayyana kana buƙatar dawo da ita bisa ga dawowa na gaskiya na zamantakewa na aure, to fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku riƙe su bisa ga adalci. Menene riƙo na adalci? Akwai sharuɗan da ake gindayawa ga duk wani ma'auraci idan zai yi aure. Menene ake gindayawa? Dama za a bashi da sharaɗin zai ciyar da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita, ya ba ta wurin zama. Sa'an nan akwai saduwa, dama wannan kowa ya sani shine wato ginshiƙi na farko na aure, ko ba haka ba? Sa'an nan har da ilmantarwa. Kun ga wa'annan ababe guda biyar zuwa shida, kowane namiji dama idan ya zo aure, in ba a gaya masa ma ya san cewa suna nan a kansa. Kamar yadda dama mahaifinta yake mata wa'annan ababe, to duk ran da aka ɗaura musu aure da shi, to wa'annan ababen sun tashi daga kan mahaifinta sun koma akan shi namiji. An gane ko? To saura ita, ita kuwa menene haƙoƙinta? Haƙoƙin mijinta a kanta. Sam'an wa ta'atan. Ki yi na yi, ki bari na bari. Ki yi na yi, ki bari na bari. To idan namiji ya kula da waɗannan haƙoƙi guda shida, ita ta kula da nata guda biyu ɗin nan, to shi kenan an samu zaman lafiya. Ba za a samu tangarɗa a wannan auren ba. Amma idan ɗayansu ya karya dokan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa, to dole ne a samu tangarɗa. Gwargwadon yawan dokokin da mutum ya karya, gwargwadon yawan tangarɗan da za a samu a cikin wannan aure. Don haka duk wanda zai aurar da mace, ko wanda zai ma ɗansa aure, ko ya karɓo wa ɗansa aure, ya kwana da sani su an faɗakar da ‘ya'ya game da waɗannan haƙoƙi. Wannan shine addinin Musulunci ya tanada mana. Ba a ƙyale ‘ya'ya mata da tsoffi mata waɗanda ba su san dokokin addinin Musulunci ba, ba abin da za su koya wa ‘ya'ya sai idan suka je gidan mijinsu su tsaida masa da rashin kunya da isgilanci da abubuwa waɗanda suke marasa daɗi. Wannan duk addinin Musulunci bai yarda da wannan ba. Wajibi ne a samu masu hankali, masu natsuwa, su mata nasihan da ya kamata. Shi ma namiji haka a zaunar da shi, aure ba abun wasa ba. Za a tara mutane a ce an ɗaura maka aure, ka je kuma ka kunyata mutane a cikin ƙanƙanin lokaci, ba haka ba. Ga dokoki na aure, ga dokoki na aure, daga yau ka girma, ka zama mutumin babban mutum, ka mallaki hankalinka, an maka aure, don haka wajibi ne ka kiyaye wa'annan haƙoƙi. Fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'rufin. Idan iddanta ya zo ƙarewa, ya ga shi bai buƙatar fa dawowa da ita kwata-kwata, shikenan. Fariquhunna bi ma'rufin, sai a rabu da su bisa ga kyautatawa, bi ma'rufin, bisa ga kyautatawa. Ina fata gane. Yawwa, kada ka mata wulaƙancin da har ita da kanta za ta nemi wannan a raba wannan auren, sai ka ce to shikenan, yanzu ai kin nemi hul'i, kina buƙatar hul'i, akwai abin da ake kiran hul'i.
Idan mace tana buƙatar rabuwa da mijinta, sai mijin ya ce, "To ina buƙatar ki kawo abu kaza, ki bani kaza, ko ki dawo min da sadaki na, ko ki bani abu kaza," shikenan. Idan ta matsu, wulaƙancin ya kai mata makura, idan tana da wannan abu tana iya badawa saboda ta rabu da shi. To addinin Musulunci a'a, kada a yi haka. Bal idan ka sake ta ma, ka yi la'akari da abin da zai biyo bayanta. Bayan haka, a duk inda ta shiga a duniya, duk wulaƙancin da ta gani a rayuwanta, sai an ce dai matar wane ne, wane ce. Ai wane, matar wane ya aure ta da ya sake ta. Sunanka dai ya haɗu da sunanta har abada, bare ma idan akwai ƴaƴa a tsakaninku. To yana daga cikin kyautatawan da addinin Musulunci ya tanada, a bata wani abu na ihsani wanda gwargwadon idan kasuwanci ne za ta yi, idan kana da hali ka bata abin da za ta je ta ci gaba da kasuwanci. In ma bata samu wani mijin da ya aure ta ba, shikenan, tana iya riƙe kanta. Duk dai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka wanda bai fi ƙarfinka ba, sai ka taimaka mata. Kun ga wa'annan su ne abubuwan da suka fi wahala a cikin mutane, saboda kullum za a rabu a cikin ɓacin rai. Shi namiji yana cikin ɓacin rai, ita ma haka. To wannan ɓacin ran shi yake iya hana mutum ya kyautatawa matarsa a yayin da ya sake ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kun san wane ne yafi ƙarfi a cikin mutane? Ba wai wanda yake kama mutane, duk wanda faɗa ta haɗa su ya ɗaga shi sama ya maka shi a ƙasa ba, wannan shine mafi ƙarfi ba. A'a, wanda yake iya kama zuciyarsa, ya murɗa ta, ya tunkuɗa ta, ya hana ta yin abin da take so, sai ya aikata abin da yake so. Annabi ce wannan ya fi duk mazajen duniya ƙarfi. Allah sa mu gane. To idan hakan ya faru, aka rabu bisa ga kyautatawan, Allah ya ce to wa ashhidu zawa adlin minkum, ku shaidar da mazaje biyu waɗanda suke ma'abuta adalci a cikin ku. Mazaje guda biyu ma'abuta adalci. A ina za a shaidar da su? A ina za a shaidar da su? A wurin sakin ne ko kuma a wurin dawo da auren? Da Allah ya ce fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'rufin wa ashhidu zawai adlin minkum. Ku riƙe su bisa ga adalci ko ku sake su bisa ga kyautatawa, sa'an nan kuwa ku shaidar da shaidu guda biyu. To waɗansu malamai sun ce a wurin saki ne za a shaidar da mutane guda biyu. Mafi ƙanƙanta, ku shaida cewa na saki matata wance kaza a rana kaza. Sai su taya ka ƙirgan wannan iddan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ahsul idda ko? Waɗansu suka ce a'a, ai wannan shine aqrabu damirin, ko ba haka ba? Aw fariquhunna, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna, aqrabu damiri shine mafi damiri mafi kusa. Duk lokacin da aka samu wato damiri kuma yana magana akan sunan da yake kusa da wannan zamiri. To wa'in suka ce a'a, a wurin dawo da ita ne idan fa amsikuhunna bi ma'rufi. Da haka idan zaka dawo da ita, kana buƙatar ka samo shaidu guda biyu ka shaidar da su cewa matarka wance ka sake ta, na mata saki ɗaya, to amma yanzu zan dawo da ita, kwanakin iddanta kaza a yau, zan dawo da ita, ku shaida na dawo da ita. Ina fata an gane. Yawwa. Wayansu kuma suka ce a'a, duka biyu, duka biyu, a lokacin saki a shaidar da mutane, a lokacin dawo da ita ma idan za a dawo da ita a shaidar da mutane. To da wannan su Imamu Shafi'i suna cikin waɗanda suka ce a wurin dawowa da ita ne ake buƙatar a shaidar da mutane. Don haka su suka wajabta yana daga cikin sharuɗa na dawowa da mace a shaidar da shaidu guda biyu, wajibi ne suka ce. Amma su Malikiya da sauran waɗansu malamai suka ce a'a, wa ashhidu zawai adlin minkum mustahabbi ne, an so ka yi hakan, amma dawo da ita idan baka yi hakan ba, ba zai hana ka dawo da ita ba. Abin da yasa ake maganar namiji, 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 wato igiyan auren yana hannunsa. Idan ya sake ta, a duk lokacin da ya ce na dawo da ke ko na dawo da matata wance, to shikenan. Ba ta da zaɓin ta ce ba ta yadda ba, ko iyaye su ce ba su yadda ba. Dan da yawa ana irin wannan jahilci. Wa'yansu su ce ko da saki ɗaya ya mata, to tamkar saki uku. Me ruwanka? Kai ka mata wannan saki? Ka je kana ta faɗa da ƴarka, alhalin tana son mijinta, shi yana son ta, kuma ka ce wai ko ka hana ta zama gidan mijinta. Da ƙarshe ku ne za ku koma kuna faɗa tare. Ba ruwanka.
Saki ɗaya ya mata, shikenan. Ya ce ya dawo da ita, ba ka da hurumin ka hana shi, haƙƙi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. A kullum mace ba ta neman ma wato saki. Annabi ya haramta mace ta buɗi baki ta ce mijinta ya sake ta, har sai abun in ya kai makura, har sai illa an tarau kufran bawahan ko irin na shugabanci. Sai idan aka ga laifin ya kai makura, to wannan ya halatta ta nemi sakin a hannun mijinta. Ina fata an gane. To don haka, wa ashhidu zawai adlin minkum, ko ma ya shaidar da mutane. Wa'ansu malamai suka ce kawai idan ma da zai zo kawai ya tsumbace ta, to shikenan, da niyyar ya dawo da ita, ya dawo da ita, ko da bai gaya mata ba. Da kuwa iddanta zai ƙare, ta je ya ce ya dawo da ita, ta ce bai dawo da ita ba, aka je gaban alƙali, sai a tambaye ta, kin san lokacin da ya ce ya dawo da ke? Ta ce bata sani ba, shi bai gaya mata ya dawo da ita ba. Sai ya ce, a rana kaza ɗin nan iddan ki bai ƙare, ai na zo na tsumbace ki, to wannan lokacin niyya na ɗaura na dawo da ke, shikenan magana ta ƙare. Malamai suka ce kai, ƙaddara ma bai mata komai ba, bai gaya mata komai ba, iddanta ya ƙare, ashe ko a cikin zuciyarsa ya kulla dama ya dawo da ita, idda ya gama ƙarewa, ta tsakaninta ta tafi. Sai ce, ab, aikin banza kika yi, ai na dawo da ke tuntuni. Aka je gaban alƙali, ba za a yi la'akari da maganarta ba. Idan ma ya dawo da itan ya yi niyya, shikenan aure ya tabbata. Idan ko ƙarya ya yi saboda yana buƙatar zama da ita, ba ruwanta, alhaki nashi ne. Zaman da za su yi, tsawon zaman da za su yi gaba ɗaya babu auren nan, shi yake ɗauke da wannan zunubi. Allah sa mu gane. Wa aqimu shahadata lillah, Allah shi zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Da wannan ne Allah Maɗaukakin Sarki yake wa'azi ga duk wanda ya imani da Allah da ranar tashar kiyama, ya kula da wa'annan dokokin. Ya kula da wa'annan dokokin. Shi yasa a wata ayar Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Bai halatta ga na mace don ta rabu da mijinta, ba ta son wannan mijin, tana da juna biyu, ta ɓoye wannan cikin, ta ce iddanta ya ƙare. Ta ɓoye abin da Allah ya halicce shi a cikin mahaifanta, ta ce wai iddanta ya ƙare. Allah ya ce in dai ta yi imani da Allah da ranar lahira, bai halatta a gare ta ta yi haka. Sai Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya masa mafita. Wai duk wani hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta a cikin dokoki na addinin Musulunci, kamar dai ashe musamman a cikin dokoki na auren nan, baka san dalilin da yasa Allah ya ce a yi kaza, a bar kaza, a yi haka, kada a yi haka ba. To amma idan ka bi dokokin sau da ƙafa, ka yi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ce ka yi ɗin, daga ƙarshe kai da kanka za ka ji daɗin al'amari. Kuma za ka gode wa Allah, za ka fahimci hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hukuncin haka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kamar cewa Allah yi, to ba an gaya muku yadda za a yi saki na aure ba? To idan kuka bi wa'annan dokoki sau da ƙafa, to Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya muku mafita. Ka sake ta kuma saki ɗaya wanda shari'a ya yadda, sa'an nan ka ce ta zauna a gida ta yi idda, ta ci gaba da zama, kana ciyar da ita, kana shayar da ita, kana tufatar da ita, kana kyautata mata dai kamar babu saki a tsakaninku, ko ba haka ba? To yanzu kana buƙatar dawo da ita. Allah ya sanya maka mafita ko bai sanya maka ba? To karo ɗaya kawai sai ka zo ka fusata ka ce wa matarka, ko ya ce wa matarsa ba kai ba, ya ce mata, "Na miki saki uku, ki tattara naki da naki tafi." Kawai sai ya sake ta, ta tashi ta tattara ta tafi. To yanzu ya bi dokokin Allah ko bai bi dokokin Allah ba? Haka Allah ya ce a yi saki? To yanzu ya yi nadama, yana buƙatar dawo da ita. Akwai mafita? Babu mafita. Babu mafita. Ina fata an gane. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah zai ga Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa mafita a kowane ɓangare na harkokinsa, na rayuwarsa. Idan dai yana jin tsoron Allah zai rinka samun mafita. Musamman kenan tunda wannan magana ce ana magana na aure, to musamman a ɓangaren aure. Babu sakin da aka fi nadama kamar saki uku Da zaran saki ya kai uku, to za ka ga wato wata jaraba ta so za ta bijiro a tsakaninsu dukkan su biyu. Nawa nawa cikin mutane waɗanda an san su a cikin ko a ina a duniya yanzu sun ma matansu saki, wani ya kai uku, wani ma fiye da uku, amma suna nan suna zaune tare, suna nan suna zama tare, amma ko saki ya fi uku. Tun da dai shi namijin ya ƙaryata ya ce abun bai kai haka ba, to addini ya ƙyale shi, ita ba ta da matsala in dai ba ita ta yadda da wannan zaman ba. Shine ya ce ya dawo da ita, ya sake ta fiye da uku, sai ya ce a'a, ai lokaci kaza ɗin nan ba sakinta na yi ba, yanzu dai ni abin da na sani saki biyu na mata. Haka suke cewa, saki biyu. To shikenan, sai a ƙyale shi ya dawo da ita. To Allah ne yake turo wani so na jaraba don ya jarabce su, don ba su bi haƙoƙin Allah Maɗaukakin Sarki wurin wannan sakin ba. Ko da ba ka buƙatar ta, ƙyale ta kawai ta tafi, saki ɗaya ya isa, ba a ma buƙatar ya kai biyu. Allah sa mu gane. Wani mutum ya zo wurin Abdullahi ibn Abbas, yana zaune da Mujahid ɗalibinsa. Sai ya zo ya ce wa Abdullahi ibn Abbas, na saki matata saki uku, yanzu menene abun yi? Don shi Abdullahi ibn Abbas yana da fatawar cewa idan karo ɗaya ne mutum ya saki matarsa, to shi kenan tamkar saki ɗaya za a ɗauke shi. Amma idan lokuta daban-daban ne ya mata saki ɗaya, bayan wani lokaci kuma ya ƙara mata ɗaya, bayan wani lokaci kuma ya ƙara mata, to wannan shi ake kiran saki uku. Shi yana da irin wannan fatawar. To ana samun waɗanda suke bin irin wannan fatawar, babu laifi. To a wannan rana Abdullahi ibn Abbas ya fusata, ya ce kai, kun ga ku daina min rainin wayo mana. Mutum haka nan kawai kama matarka saki uku, ba wanda ya tilasta ka, ba wanda ya kama bakin ka ya ce ka mata saki uku, sai ka mata saki uku kuma ka taso ka hau abun hawan ka zo wurin Abdullahi ibn Abbas ka ce wai menene abun mafita, kana buƙatar ya samu maka mafita. Ba zan samu maka mafita ba, ba ruwana. Matan nan ka sake ta saki uku, saki uku ya tabbata, ta yi nesa da kai sai bayan wani auren kuma. Ina fata an gane. Babu tsoron Allah a cikin wannan saki. Malamai suka ce an taɓa samun wani mutum a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan sahabin, masu garkuwa da mutane sai suka garkuwa da ɗansa, suna buƙatar abun fansa, kuma mushrikai ne. A sai kun ga garkuwa da mutane ba a yanzu aka fara ba, tun zamanin Annabi ana garkuwa da mutane, kafin zuwan Annabi ma ana yi. Kawai dai don tarihi bai iso a gare mu ba. Shi wannan mutumin kuma yana cikin tsananin talauci, bai da komai, hankalinsa ya tashi, hankalin matarsa ya tashi. Ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga yanayin da muke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ka je da kai da matarka gaba ɗaya ku riƙe la haula wala quwwata, ku rinƙa yi kawai, ku rinƙa yin la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Shikenan ya je ya gaya matarsa, ya ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu. Ta kama, kun san mata ba su da kasala a irin wannan ɓangare, in dai aka ba su addu'a to nan da nan sai su tsara mazaje. Ta kama la haula wala quwwata illa billah, shi ma yana yi. Bayan kwana kaɗan sai ga wannan mutumin a inda aka je aka ɗaure shi, mutanen nan da suka kama shi suka ɗaure shi, sai suka gafala suka manta da shi. Shikenan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan abin da suka ɗaure shi sai ya yanke. Yana fitowa sai ga raƙuminsu, sai ya haye kan raƙumi. Ya ɗan fita wajen gari sai ga kuma tumakinsu da awakinsu suna kiwo. Ya musu guda iri yadda ake ma dabbobi, kawai sai ga su gaba ɗayan sun bi shi. Bai tsaya ko ina ba sai ga ƙofar gidansu. Shikenan ga shi nan ya taho, ga raƙumi, ga dabbobi, ga arziki Allah ya koro musu. Wancan sahabin ya koma ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ga abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan dukiyar ta zamanto halaliyar ku, ku je ku sarrafa ta kamar yadda kuke sarrafa dukiyar. Allah ne ya koro muku. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya yi tsoron Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya masa mafita. Sa'an nan kuma sai Allah ya ce wa yarzuqhu Allah yakan arzurta shi min haythu la yahtasib, ta inda bai yi zato ba. Kamar yadda wannan sahabin da ɗansa yanzu sun taɓa zato suna iya samun arziki a hannun waɗannan mushrikan, amma ga Allah madaukakin sarki ya kawo dalili. Su mushrikan da kansu suka jawo shi suka kai gida, suka je suka ɗaure shi, ashe dalilin zai samo dukiyarsu ya dawo da shi. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogaro ga Allah madaukakin sarki, fa huwa hasbuhu, to Allah madaukakin sarki ya isan masa. Wato idan kai mai da al'amarinka ga Allah, to Allah madaukakin sarki ya isa ya baka duk abin da kake nema. Idan ko ka shirya Allah a cikin al'amarinka, to shikenan ba abin da zaka samu a rayuwanka, sai dai wahala kawai. Shine Allah madaukakin sarki ce wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbuhu. Ka yi dogaro ga Allah, duk abin da kake nema ka san Allah ne zai ba da, kuma Allah ya isa ya baka wannan abun. In ba Allah ba, ba wanda zai iya baka wannan abun. Allah ce to ya isa maka, Allah zai baka. Allah sai ya nuna maka wato isa iri tasa ta Allah, ta inda baka yi zato ba sai Allah ya baka abin da kake nema. Inna Allah balighu amri, lalle Allah madaukakin sarki mai isar da al'amarinsa. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya sanya wa kowane abu qadaran, yana da iyaka. Wai kada ka ce to ai ko kai ko wani yayi dogaro ga Allah madaukakin sarki amma bai samu abin da yake nema ba. Allah ya ce a'a, inna Allah balighu amrihi, Allah mai isar da al'amarinsa ne. Abinda Allah madaukakin sarki ya riga da ya hukunta maka ba za ka samu ba, ko da ka shi gaba da dogaro ga Allah madaukakin sarkin, sai dai Allah ya saka maka da wani abu, amma ba wannan abun ba ne. Dan ka roƙa abin da Allah bai hukunta za ka samu ba, don haka sai ya isar da al'amarinsa. Sa'an nan kuma ya sanya wa kowane abu yana da ajali. Wataƙila ko ajalin abin da Allah ya ɗeban maka ba za ka fita daga cikin wannan mas'alar ba, ajalin ne bai yi ba. Idan ko ajalin ya yi, Allah maɗaukakin sarki zai fidda ka daga cikin wannan matsalar. To don haka kowane abu Allah ya riga da ya tsara shi, ya sanya masa ajalinsa. Kada ka ga ka mai da al'amarinka ga Allah, kana ta roƙon Allah dare da rana, baka samu biyan buƙata ka ɗebe tsammani ba. Annabi ce duk addu'ar da ka roƙi Allah, addu'a karɓaɓɓa ce, Allah ya karɓi wannan addu'ar kuma za a biya maka buƙata, sai dai idan ka yi gaggawa. Da zarar mutum ya ce na roƙi Allah, na roƙi Allah, ban ga biyan buƙata ba, annabi ce to mutum ya ɓata addu'arsa, ya ɓata addu'arsa. Amma ka roƙi Allah baka jira biyan buƙata ba, amma kana jira, kana tsammanin za ka samu biyan bukatanka ko yau ko gobe, to a kwana a tashi Allah zai biya maka wannan buƙatar. Idan ko Allah ya ga wannan buƙatar bata dace da kai ba, sai ya baka wani abu watakila ma wanda ya fi abin nan da ka nema. Ko kuma idan hakan bai yiwu ba, to Allah maɗaukakin sarki zai saka maka dai da wannan addu'ar da kai, a gina maka gidaje a cikin aljanna. Duk Allah maɗaukakin sarki yana da hanyoyin da zai amsa maka addu'o'inka, hanyoyi daban-daban. Kai dai kada ka karaya, kada kuma ka yi nadama, kada ka nuna kuma ƙosawarka akan roƙon Allah da kake ta yi. Inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Na'am.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
To da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da ayar wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wa la yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah. An yi maganan matan da aka sake su kuma suna jinin al'ada, Allah ya ce to su yi al'ada uku, idda su ta ƙare. Allah ya sake cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Mace wanda mijinta ya rasu ya batta kuma Ita kuma za ta yi zaman takaba arba'ata ashhurin wa ashra, watanni 4 shur har da kwana 10. Sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗansu matan da ba a kawo hukuncinsu ba. Wannan an ji hukuncin mace idan mijinta ya rasu, an ji hukuncin mace wanda take al'ada. To akwai waɗanda ba su al'ada kuma daga cikin mata, su kuma menene hukuncinsu? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da amsa, ya ce to walla'i ya isna minal mahidi, wa'annan mata, wato su mata damirin su, wato idan aka ce allati guda ɗaya kenan, ko a ce allati ko alla'i, duk jam'i ne na mata. To a nan Allah Maɗaukakin Sarki ce walla'i, su mata ya isna minal mahidi, waɗanda suka yanke tsammanin yin al'ada sabida me? Wato sun wuce shekarun al'ada. Min nisa'ikum, daga cikin matanku, inirtabtum, idan kuka yi kokonton menene wato iddar su, to fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, iddar su watanni 3 ne shur. Walla'i lam yahid, da ma mata waɗanda suke ba su kai al'ada su ma saboda ƙanƙantar shekarunsu, su ma haka nan iddar su. Wato asalin idda dai tsarki uku ne ko jini uku. To amma idan babu wannan jini, akwai abin da ake mai gurbinsa da shi, shine a ƙirga watanni. Idan mace dama bata kai al'ada ba, sai mijinta ya sake ta, to shikenan sai ta fara zaman wata 3, ta zauna wata 1, wata 2, sai ta fara al'ada. To yanzu an tashi daga hukuncin zama wata 3 kuma yanzu an koma akan da al'ada za ta yi iddanta, sai ta yi jini uku. Ina fata an gane, don shine asali. Wancan saboda rashin wannan al'adar ne yasa aka bijiro da shi. To a sai ya nuna cewa yarinya ko da bata fara al'ada ba, ana iya ɗaura mata aure, don ana Allah Maɗaukakin Sarki ce wallahi lam yahid. Haka nan ma mata waɗanda ba su kai al'ada ma saboda ƙarancin shekaru, to su ma haka nan idan aka sake su, iddan su watanni 3. Wa ulatul ahmali, haka nan kuma su waɗanda suke ma'abota juna biyu, mace tana da juna biyu aka sake ta ko mijinta ya rasu, to su kam ajaluhunna, iddansu, ajalin iddansu ay yada'na hamlahunna, har sai randa suka haifi abin da ke cikin cikinsu. A randa ta haihu to shikenan. Su suna da sauƙi a gefe guda, sa'an nan kuma suna da tsanani a gefe guda. Ko da yau mijinta ya sake ta, alhalin ko a cikin wannan watan ta samu juna biyu, to za ta yi zaman idda har tsawon wata 9 ko fiye da haka ko ƙasa da haka kaɗan, gwargwadon dai yadda ta haihu, iddanta kenan. Haka nan ma idan yau mijinta ya rasu, wannan zaman takaban da za ta yi kenan har sai ran da ta haihu. Ina fata an gane. Kada a ji kamar an ce idan aka saki mace a cikin tsarkinta, alhalin an tare da ita, an yi saki na bidi'a, kamar babu wannan saki. A sakin ya tabbata. Ala ayi halin, duk yadda aka taho da saki, sahi dai ya tabbata, sai dai amma ba bi sunna ba. Ina fata an gane. Idan yau aka sake ta da safe, da yamma ta haihu, to shikenan iddanta ya ƙare, iddanta ya ƙare. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ce wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yada'nahunna. Mata masu juna biyu kawai ajalinsu su sauke nauyin da suke ɗauke da shi na juna biyu ɗin. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo masa sauƙi a cikin al'amarinsa. Har wa yau Allah Maɗaukakin Sarki yana nanata maganan tsoron Allah nan, maganan tsoron Allah nan. Zalika amrullahi, Allah ya ce wannan ɗin umurni ne na Allah Maɗaukakin Sarki, anzalahu ilaikum, wanda ya saukar da shi zuwa gare ku. Wa man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah Maɗaukakin Sarki zai kankare masa kurakuransa da zunubansa, wa yu'zim lahu ajra, Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama masa wato ladan aikin tsoron Allah da yi. Malamai suka ce abin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya tunanatawa, saboda wannan Wato fushin da ke tsakanin ma'aurata a yayin da suka rabu, fushi ne wanda yake mai tsanani, ba ta iya barin su su ma junansu adalci. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ta nanata a ji tsoron Allah har gurare guda uku. A ji tsoron Allah har gurare guda uku. Kuma yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abubuwa waɗanda suke halal, amma Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙyamatar su, shine rabuwan ma'aurata. Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta a yi, amma kuma Allah Maɗaukakin Sarki bai son ya ga ma'aurata sun rabu. Sa'an nan yana daga cikin kuma abubuwan da shaiɗan yake alfahari da su. Kowane shaiɗani idan wato babban su ya tura su, shaiɗanin da zai zo ya gaya wa shaiɗan ya yi aiki, wani zai je ya gaya wa shaiɗan babban, ya ce masa, ya gaya wa Iblis ya ce, "Yau ban rabu da wani ba sanda na sa shi ya sha giya." Shaiɗan ya ce, "To sannu, na ji, ka zauna." Wannan ya ce, "Ban rabu da wani ba sanda na sa shi ya ci riba." Ya ce, "Na ji, ka zauna." Amma wanda ya zo ya ce, "Yau ban rabu da wani da wance ba sanda na sa su auren su ya rabu, wani ya saki wance." Shaiɗan ce, "Yawwa, kai ne kai abun kirki, zauna nan kusa da ni. Ba an ƙara maka girma saboda wannan wai aikin da yi." To don haka shaiɗan yana alfahari da ya ga ya shiga tsakanin ma'aurata har ya raba wannan aure. Allah Maɗaukakin Sarki kuma a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya saki matarsa, har al'arshin Allah sai ya girgiza. Sai a yi hattara, wato a kula da haƙoƙin aure, a kula da dokokin aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu zamantakewa lafiya tsakaninmu da iyalanmu. Sai mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, yanzu kamar wanda irin kamar a ce journalist ne, mutum yana ɗan media coverage. Aka tura shi wani gari haka. To da ya tafi sai irin aka kama shi hostage haka. To sai aka ce kamar ya mutu. Kuma matar shi an zo an gaya mata ya mutu. To ita ya za ta yi kenan?
Idan aka kawo labarin mutuwarsa a hukunce kenan, ba haƙiƙa ba, an ƙaddara kawai ya mutu, tunda ba gawansa ba, ba a ji ɗuriyarsa ba, za a ba da lokaci. Za a ba da lokaci har zuwa lokacin da za a ce to eh gaskiya inda dai yana raye da yanzu ya bayyana, a ci gaba da nema. Idan wannan lokacin da aka ɗiba, za a ba da lokaci dai isasshen lokaci, aka ga bai bayyana ba, to shikenan sai ta yi zaman takaba. Daga wannan ranar da aka hukunta, to yanzu shikenan ana ganin dai bai raye a duniya, shikenan sai ta yi zaman takaba.
Kwana, wata 4 da kwana 10.
Wata 4 da kwana 10, eh, haka ne. Na'am. To, sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.